Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kuma sai shiru, bai ce kala ba. Yace muka je muka nemo mai, muka sake kunna fitar. Muna kunnawa sai muka ga Hassan al-Basri yana ta kuka, hawaye yana zubowa har ya jika rigarsa. Sai muka ce, Allah ya mata malam, lafiya? Sai ya ce tunawa ne da duhun kabari. Kai, so nawa aka ɗauke wuta ka zo da duhun kabari? So nawa aka yi? Ba ruwanka, an ɗauke ka basar da an kawo ne ba haka ake ba ne ba za ka ce kawai ko. Amma shi da ya ga duhu, abin da ya tuno sai ya tuno da wato duhun kabari. Ya ce na duniya kenan fa, ina kuma da a ce an shiga cikin kabari, kuma an shiga ba za a dawo ba. To irin wannan tunanin ba shine sufancin ba. Ka karanta ayar Alqur'ani sai kai mata wani kallo ba yadda mutane suka saba kallanta ba. A'a, kai mata wani kallo na hangen nesa da kuma zuzzurfan tunani akan wa'annan ayoyin da kowa ya saba karantawa. Kullum muna faɗa, malam namu yana ce mana, in kana so ka sami irin wannan karatun, karanta Alƙur'anin shi kaɗai a lokacin da ba wanda yake tare da kai, kuma ka cire komai daga cikin zuciyarka, ka sa Fatiha a gaban ka kai mata karatu. In dai kana jin Larabci kuma kai tsakaninka da Allah, sai Allah ya jefa maka wani haske a cikin zuciyarka wanda ba za ka karanta a cikin littafi ba, ba za ka karanta a littafi ba. Duk wannan maganganun ilimi da kake malaman sufaye suna faɗa, ba fa a littafi ake karanta ba. Allah ne yake jefa musu abin, sai kamar dabara, amma ba dabara ba ce, ilimi ne Allah ya jefa musu. Wata rana sai na Ali dan Abi Talib yana khalifa, sai wani ya kawo ƙara wani, ya ce ya ranci kuɗi a wajensa. Shi ya bashi kuɗin, ya karɓa, ya je ya kashe. Ranar biya ya zo, sai ya ce shi bai karɓa ba. Ya masa magana ma waya ma zama bebe. An san bebe ko? In ya ce kuɗi na waje, wai shi bai ma san me ake cewa. Ya ce ai ko zan kai gaban halifa. Wai bai ma ji ba. Aka kai shi gaban Aliyu dan Abi Talib. Ana zuwa, Aliyu ya ce lafiya? Sai ai ka gan shi nan, na bashi rancen kuɗi, amma wallahi wai gashi na zo karɓa, ya ce ba ma yayin magana. Ce baya magana? Eh. Ce kai, ya labarin kuɗinsa? Wai bai ji ba. Ya ce to ka san Aliyu shine uban sufaye ko? Sai ce kaga abin da za a yi, a kai taso dan wanka kamar wani bafadi, kai zo nan. Shi wannan kuje da shi, akwai ka'ida dama a bincika. Za a je harshen nasa za a tsaga da Allah, in dai jinin ya fito ja, in dai kuka jinin ja, to ba bebe ba ne, amma kun ga baki, bebe ne, a ƙyale shi. Ana kama ya je, wallahi dakata, wallahi zan yi magana. A gane? To wannan abin sai ka ɗauka dabara ce, amma wallahi bin Allah ne kawo masa wannan ilimin. In kai ne, ya za ka yi? Ya za ka yi? Kaga dai ai ba dama ka ce za a doke shi ko kaza, amma saboda bin Allah da ake da bautar Allah da ake, duk wata matsala in ta zo sai ka Allah ya kawo warware wata. Imamu Suyuti yana cewa ban taɓa neman hadisi a duniya na neme shi na rasa, kuma da tashi ne sallah raka'a biyu Allah bai nuna min shi bai ce ban taɓa yin haka ba. Duk sanda kai wa Imamu Suyuti tambaya ya kasa ganewa, kawai gabas zai kalla, Allahu akbar, kafin ya idan da nafila biyu, raka'a biyu, Allah ya gaya masa amsa. Haka yake yi. Imamu Abdullahi bin Fodi, Abdullahi na Gwandu, yana faɗa a littafinsa Miftahul Qali cewa Imamu Buhari sun samu ruwaya daga wajen malamin su Shehu Jibril kenan, shine malamin Usman dan Fodiyo, shi ya koyar da shi kuma Usman dan Fodiyo ya koyar da Abdullahi na Gwandu, shi kuma sun samu daga wajen malaman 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 su har izuwa kan al-Imamu Al-Firabri, wanda shi ne ya fara kawo ruwayar hadisin sa muke da shi na Buhari a nan ƙasar mu ta Hausa. Yake cewa Imamul Bukhari da ya je birnin Madina shekara 18 ya zauna, ga shi ga kabarin manzan Allah, yana rubuta littafinsa na Bukhari. Shekara 18 yana nawa. Yana cewa duk sanda zai rubuta hadisi ɗaya, ya ce ma katabal hadisa illa gtasala qablu wa salla wan nabiyya sa'ala. Haka Abdullahi da Gwandu ya ce baya rubuta hadisi sai ya salla raka'a biyu, kuma ya yi wanka, ya sa kaya masu kyau, kai ya bacci ma ya ga manzan Allah, ya ce masa ya Rasulullahi, ka faɗa? Ya ce na faɗa, sannan ya sa a cikin wannan abu. Sufanci ne wannan ai, amma da ke 'yan zamani ba su gane ba, ba sa faɗa. Amma mu mun karanta, yana nan, yana nan. Ka karanto hadisin ka ce maudu'i ne ko da ibi ne. Shi kuma sufi ya mafarki ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ka faɗa hadisin nan? Ya ce na faɗa. To na rana ka'ida ka. Shehu Tijjani ya sha yin haka, a masa tambaya, ya ga annabi ya tambaya, ya Rasulallah, wannan hadisin ka faɗa? In ya ce na faɗa, to na rana don kace da ibi ne, zan yadda da kai koko da annabi? Da annabi zan yadda, tunda hadisin ka ya ce shaitan la ya tamassalu bi, haka ya ga maza ya ga mana. To wannan fa shine sufancin fa. In zuciyarka tana da kyau, to wallahi komai al'anwarul muhammadiyya Walla da'ifil ilahiyya sai ta riƙa sauka. Amma idan zuciyarka ta cika da cuwa-cuwa da kulle-kulle da hassada da ƙyashi da gulmace-gulmace da shin haushin mutane, to yaya sirrin Allah zai shiga? Shakautu ila waki'in su a hibzi, me ya ce masa? Fa arshadani ila tarkil ma'asi. Ko ƙara ya kai ya ce, malam, ba na gane karatu. To kana so ka yi? Eh, to ka daina saban Allah. In ba ka saban Allah za ka gane karatu, kana saban Allah ba za ka gane karatu ba. Misalin abin, wai wata tsohuwa ce take ba mu labari, irin labari ba irin na da, wai kwarkwata, an san kwarkwata ko? Ya ake ce mata a nan garin? Kwarkwata kenan ko? To kwarkwata wai za ta shiga kan mace sai ta zo ta yi sallama, ta ce wai kwarkwatun kwatun, in akwai wata a ciki sai ta ce kwat, sai ta koma. In ta ji shiru sai ta shiga ta zauna. To duk sirrin Allah in ya zo sai ya kwankwasa kanka. In ya cika da hayaniya, sirrin Allah baya haɗuwa da hayaniya yi, ba zai yiwu ba, ba zai haɗu ba. Sai dai ka tara ilimin, amma ba ilimi irin ilahi ba. Sai ganga ka da karatu da yawa, amma an kai addu'a ba ma a kallon ka, kai ta tayi ba abin da ya shalle ka, ka sauke Qur'ani, ke duk abin da za ka yi, kai baka ji a ranka Allah ya karɓa ba, kuma Allah bai amsa ba, saboda mai zuciyarka ce matsala. Amma idan zuciyarka kyakkyawa ce, kai koyi da irin wayancan malamai magabata, wallahi tun kana addu'a ma zaka ji Allah ya karɓa, domin ku zuciyarka tana da tsarki. Wannan haka sahabban manzo Allah suka yi, haka tabi'ai suka yi, haka manya-manyan malamai na sufanci suka yi. Na karanta wani littafi sunansa Adwa'un ala Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa atba'uhu, sunan littafin kenan. A ciki yake faɗan wata kissa cewa akwai wani almajiri na Shehu Tijjani radiyallahu anhu da ya aiko masa da wasiƙa, ya ce yana so ya bashi azkaru wanda idan ya karanta zai samu kusanci da Allah ta'ala. Shehu Tijjani ce, to zan baka azkaru. Sunan azkarun al-arba'iniyat, yar 40 sunanta, yar 40. Ba zan kana gaya ma mai da mai aka karanta ba, amma ka nemi littafin ka karanta. Amma a ƙarshe sai da muridin Shehu Tijjani ya zamanto in ya wuce ta layinsu zakara ya cara, wallahi sai ya ji magana da ya faɗa, sai ya ji. Sai ka ce, to wannan ya za a haka? To Annabi Sulaimanu ba shi ne ya ce ullimna mantiqal ɗairi ba? Ba shi faɗa ba? Malamai sun ce duk abin da ya halatta ya zamanto mu'jiza a wajen annabi, jaza an yakuna karamatan liwaliyin, zai zamanto karama ga waliyin Allah ta'ala. Duk abin da kaga na ban mamaki ga annabawa, to arne ma Allah ya bashi, balle mai bin Allah ko mala'iku. Annabi Sulaimanu ba a iska ake ɗaukansa ba? To ga bature ba shi ya kawo jirgin sama ba? Duk ba ɗaya ba ne? To Allah ya ba wa arne ma, balle wanda ke bin Allah subhanahu wataala. To shi yasa irin wa'annan suna nan, amma fa zuciyarka ce. Sufanci bambanci da duk sauran ilman duniya shine a tasawufu yukhatibul qalba wal khadira, magana yake da zuciyarka da tunaninka. Shi kuma sauran fannona kawai fuska ke yake ga maka. Shi yasa idan malamin sufi ya wa'azi, za ga yanzu yanzu nan ya shiga. Amma idan ustazi ya wa'azi, in aka yi kabara aka watse, an gama kenan. Domin shi ba da yake faɗa ƙarya yake, ba ya ɗaya da abin da yake faɗa ba. Wannan shine bambancin malamin sufi da kuma malamin ustazu. Shi ustazu zai ta faɗa ne, amma ba iya faɗa kenan, kun yi kabbara, an yi hayaniya, shi an burge shi, daga nan kuma a watsi. Shi ko sufi in ya faɗa, zuciyarka take shiga. Shi yasa kullum muna faɗa, idan sufaye ba su ne makusanta da Allah ba, me yasa in ta rikici ake zuwa wajen su neman addu'a? Ni ne nake neman yakka, sai na zo kama kafa da wani, na yadda wannan ɗin shine a kusa da kai, shi yasa na kama kafa da kai. Ba haka ake ba? Ka taɓa an kira Ustaz zai addu'a? Ya zai addu'a? To ba zai roƙa to? Amma wannan sufayen su ake zuwa cikin dare a ce ai mana addu'a, ƙasa ta lalace, ya ɗaga hannu ya addu'a, Allah ya amsa, domin shi ne ɗan fadar Allah. Ku kuwa ba 'yan fadar Allah ba ne. Wannan shi ne tabbataccen magana. Sauka abu ne a bayyana, ba wata wahala. Amma fa a sani, wa'annan malaman ba wai hanya suka bi gajeriya ba, an daɗe ana gwagwarmaya suka kai wannan matsayi. Sufanci kamar sauran ilimai na addinin Musulunci. Ba komai, ai ba komai nake yi ba, wani abu. Kamar sauran ilimai na addinin Musulunci, mun sani cewa addinin Musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa duk abin da kuke nema na hukunci, ina za mu fara dubawa? Ƙur'ani. Daga nan sai mu tafi hadisi. Manzala kuma ya gaya mana Mu tafi ijma'i, sannan kuma ga kiyasi. To kamar yadda in kana neman ilimi na tafsiri zaka je Qur'ani, to haka ma in kana neman ilimi na sufanci zaka ce cikin Alkur'ani mai girma. Kamar na faɗa, sufanci wani fanni ne wanda yake koya wa mutane gyaran zuciya. Wajen gyaran zuciyar nan malamai sun yi rubuce-rubuce, sun bayani akan maqamat, darajoji ne ta zuciya ɗin. Kamar da ni da kai da wancan da wancan, kowa nan ba ɗaya yake ba a unguwarsu. In kun haɗu ba kuma ɗaya kuke ba a junanku. Ko Hassan da Usaini ba ɗaya suke ba, akwai abin da ya bambanta su, ko kun gane ko ba ku gane ba. To a zuciyar ma ba iri ɗaya ba ce. Sun ba wa zuciya sunaye da dama, akwai lawwamatu, akwai amaratu bisu, akwai duk gasu nan an ba su sunaye. Amma shi sufi abin da ya dame shi shine wannan zuciyar taka da ta lalace, wannan zuciyar taka da take jin ta isa, wannan zuciyar taka da bata damu da Allah ba. To shi damuwar sufi ya gyara maka wannan zuciya taka, kuma ya sanya ka riƙa ci a ranka ba kowa sai Allah subhanahu wataala, ta hanyoyi da dama. Shi yasa Alqur'ani yake ishara zuwa ga waɗansu darajoji wanda suke da alaka da ita wannan zuciya. Idan ka ɗauko suratul Fatihatul Kitab, magana take akan godiya ga Allah ta'ala. Kalma ta alhamdu a wajen malami sufi ba abu ne mai sauƙi ba. Za ku kula cewa kullum aka taru wajen maulidi sai ka ce shehin malami ya ce da ku ‘yan uwa mu ci alhamdulillahi, sai mu ci alhamdulillah. Wannan faɗar da ake ba fa abu ne mai sauƙi ba, domin ba abin da za ka yi wa Allah na nuna masa godiya na irin ni'imar da ya baka face kawai ka ce alhamdulillahi. Baka isa ka biya ba. Duk abin da za ka yi wa Allah ba za ka biya wannan ni'ima ba. Malamin nan mai tafsiri na Alusi ya kawo wata kissa cewa wani ƙwaro ne aka same shi a cikin fana dutse. Ƙwaron nan iya halittar da Allah ta'ala ya masa bai san zafi ba, bai san wahala ba gabaki ɗayanta. Shi ne wai yake ji a ransa, a zuciyarsa yake ji, to wai anya kuwa shi Allah yana sanar da shi? Haka yake ji a ransa, shi Allah yana sanar da shi? In Allah baya sanar da shi, to wace ni'ima Allah ya masa? Shi bai sani ba. Shine sai Allah ya kaddara dutsen da yake jikinsa sai ya balle, da ya ballo sai ya shigo cikin rana. Da rana ta kwalle sai ya san ana sanar da shi kenan. An gane ko? Sai ya fara korafi, ashe Allah yana sanar da shi. Zamansa a cikin wannan dutsen babu ruwa babu iska, ni'ima ce a gare shi, amma shi bai sani ba. To shi yasa babi na alhamdu babi ne na sufanci wanda ake so mutum ko da yaushe ka kasance a cikin godiya ga Allah ta'ala nan ne irin ni'imar da Allah ya maka, az-zahirati wal batina. Ba wanda ya isa ya lissafa ni'imomi na Allah ta'ala. Wani malamin yana cewa inda zaka ɗauki hannunka ɗin nan, wannan iya nan ku'u kenan ko, to iya nan ka lissafa ai amfanin da yake maka ba za ka iya ba. Wannan hannun da kake ganin sa ba za ka iya ba. Yanda za a yanke maka nan wajen, da ina za ka yi susa? Kana da wajen susa? Sai dai wannan ya zo ya sosa nan, kuma wannan ya sosa nan ko? Ka tambayi mai hannu ɗaya ya baka labarin bakin cikin da yake ciki. Kai ku hannayenka guda biyu. Shi mai hannu ɗaya tambayi mara hannu ya baka labarin yadda ake ciki. Yanzu a ce kai akuya Allah ya yi ka, yadda kake ɗin nan kana akuya.